أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, ina sake gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon zagayowa wannan rana wanda za mu ci gaba da karatu akan Shaikul Islami Ibn Taimiyya, akan dalalat nashi. Idan ba a manta ba, muna nan akan ra'ayul ulama a kansa, ra'ayin malamai a kansa. Kamar da na yi bayani na ce mutum babu wanda ya sansa sai wanda ya zamani da shi, babu wanda ya sansa sai wanda ya zauna da shi. Saboda haka karatun da muke, muna karatu ne akan malamai wanda suka yi zamani ɗaya da shi, suka san shi, suka san mashigar shi da mafitan shi, suka san ra'ayinsa da halayensa kyawawa da kuma halayensa wanda ba su da kyau, ba kamar jahilai na yanzu ba, 'yan izala, wa'inda ma na yau har Shaikul Islami suke ce mishi, wanda ba su san komai dangane da shi ba, musamman sababbin 'yan izala na yanzu. Su kuma tsofaffin 'yan izala na yanzu sun san shi, amma lulluɓe kurakuran shi suke yi. Dalili ya'budunahu akthar, suna bauta masa fiye da yadda suke bauta wa Allah. Sun riƙe shi ma'asumi, sun riƙe shi annabinsu. To shi yasa kullum in kana neman tashin hankali a wajen ɗan izala da ka bakanta mishi rai, shine ka kawo kuskuren Ibnu Taimiyya. Su 'yan izala ba su yadda Ibnu Taimiyya zai yi kuskure ba, ba su yadda ba. Dama abu biyu ne ke bakanta ɗan izala rai: ya ga ka girmama manzon Allah, sannan kuma ya ji ka faɗi laifin Ibnu Taimiyya ko kurakuransa, ko ka kawo wato dalalat nashi. Sannan a kai kuma Malam Yusa, Malam waye, Asadul Izala, da kake da cewa su Sheikh Shatima Almiskin sun kafurta Ibnu Taimiyya, su Maɗatai ba su so kafurta shi ba, shi ya kafurta kan shi. So nawa ne muke fitowa mu kira ku muƙabala akan aƙidar ku wadda ya zo muku da ita, wadda kuke ɓoye wa mabiyan bayan ku akan hawaditha la awwala laha, amma kuke ƙi, kuke bijirewa saboda kun san asiri zai tonu? Ko bayan wannan aƙida kafirci ne zalla a cikinta, eh? So saboda haka abin da nake so da kai, malamai na zamaninsa wanda suka fi ka, suka fi ni, suka fi kowa da kowa sanin Ibnu Taimiyya da halayensa, su ne suka tabbatar da kafircin Ibnu Taimiyya. Saboda haka a lokacin da kuke ta tada jijiyoyin wuya akan Salatul Fati kaza kaza kaza, sai na yi dariya na ce to ni ba zan yi raddi akan hukuncin Salatul Fati ba, saboda mutumin da asalin shi ma kafurci ne, asalin aƙidarsa ma kafurci ne, shine zan tsaya ina raddi a kansa? Wanda dai jagoransa ya bayyana kafurcinsa duk duniya ta sani, kuma ya riƙe shi, yana ya riƙe shi abun bautarsa, kaman ubangijinsa, kaman annabinsa, to yaushe zan tsaya ina mai raddi? Saboda haka a dama mun gabatar da zantuttukan wasu malamai a kan Ibnu Taimiyya wanda suka yi zamani da shi. To yau kuma za mu ɗora a kai, kuma sai ku saurara ku ji.
Wanda za mu fara kawo bayanansa shine akwai mu'asir nashi wanda yake ahadu shuyuku Shafi'iyya bisham, ɗaya daga cikin malaman da suke a mazhabar Shafi'iyya a ƙasar Sham, wanda ake cewa Alhafiz Ibn Zamlakani, Kamaluddini Az-Zamlakani. Kamaluddini Az-Zamlakani ya yi wa Ibn Taimiyya raddi ɗaya bayan ɗaya a cikin littafinsa Risalatu fi raddi ala Taqiyuddin Ibn Taymiyya fi mas'alati talaq thalathan, da kuma fi mas'alati ziyarati barihil awliya. Ya rubuta masa littafi na raddi mai yawa kuwa, mujalladai daban-daban, akan bayanan da ya yi na saba ijima'i guda 60, in ba ku manta ba, wanda muka yi a baya, na ya ce idan mutum ya sake matarsa saki uku a kalma ɗaya za a maido, bayan ko a addinin Musulunci babu wannan, sai dai a addinin Wahabiyanci, addinin Izala wanda Ibnu Taimiyya ya zo da shi. Babu wani wanda ya faɗi haka a cikin musulmai. Saboda haka shi ne yake bantu da shi a wannan iskancin ɗin. To shine Kamaluddin Azzamlakani sai da ya masa raddi, da kuma ziyaran rauda na manzon Allah sallama, da kuma rauda na auliya'ullahi ta'ala, wanda Ibnu Taymiyya ya ɗaura Izala akan cewa ziyara na wa'annan kafirci ne, duk wanda ya je ziyarci manzon Allah sallama ya kafirta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kullum in muka kawo irin wannan, nan ne muke cewa fa gafa inda yan Izala suka gadi rena manzan Allah, gafa inda yan Izala suka gadi cin naman bayin Allah, gafa inda yan Izala suka gadi rena manya. Gashi nan, saboda abu ne wanda annabinsu Ibnu Taymiyya ya tarbiyantar da su akai, kuma ya zo a addinin su na Izala, yana daga cikin arkan na addinin su na Izala ne, na addinin su na Izala ne. Yanzu akwai wata magana da wani malamin su yayi, a Ibn al-Qayyim, daga cikin malaman Ibn Taymiyya, yace wai Ibn Taymiyya in ya ɗaga idonsa a cikin Madarijus Salikin, wai yana hango Lauhul Mahfuz, ya ga menene ilimomin da Allah ya zuba a Lauhul Mahfuz ya faɗa. Shi yasa shi Ibn Taymiyya ya san gaibu. Amma in muka zo ana maganar manzo Allah, su yi ta tada jijiyoyin wuya. Kaga zancen cewa sun fifita Ibnu Taymiyya akan manzon Allah yana nan yana jan gezarsa. Ka duba ka gani. Shine ɗazu ina ganin wani al-ahmaq wai yana wasu maganganu, na ce fito ya kare wannan maganan mana, malamin su ne ya faɗa Ibnu Taymiyya in ya daga ido yana kallon Lauhul Mahfuz, wanda babu wani mutumin da ya gabata wanda ya yi wannan da'awar. Wato Ibnu Taymiyya ya fi annabawa ma kenan a manhajinku. Sannan akwai Al'allamatu Ala'uddin Al-Bukhari Al-Hanafi, wanda ya wafati hijira da shekara 841 in ba na manta ba. Shi wannan Ala'uddin, abin da ya magana a kai, aka ce kamar yadda Al'imamu Sakawi ya kawo a cikin Addawul Lami, yake cewa Ala'uddin Al-Bukhari kaffarahu wa kaffara man sammahu bi shaykhil Islami ma ilmuhu bi maqalatihi al-kufriyya. Ya kafurta Ibnu Taymiyya, ya ce kafiri ne. Sannan kuma duk wanda ya rinka cewa Ibnu Taymiyya shaykhul Islami, tare da ya san maganganun da Ibnu Taymiyya yake na kafurci, ya san da kafurcin Ibnu Taymiyya, amma kuma ya rinka ce masa shaykhul Islami, ya ce to shi ma ya kafurta, domin ya rena musulunci kuma ya rena Allah. Kuma za mu kawo muku kaɗan daga cikin maganganun da yake na kafirci a kuji. Za ku ji maganganu. Ni wannan yana kawo maganganun malamai ne fa, ba magana na ko ɗaya a ciki fa. Kar mutum ya je ya ce ya ga Suleiman ya ce Ibn Taymiyya kafiri ne. A kar abubuwa ne kuma muke kawowa na malamai, ko muna gaya muku littattafan da muka tsakulo abun, sai ka je ka duba. In ka ga babu, in ka ga kagen da na yi, ka fito ka min raddi, ko kuma ka kalubalance ni, ko ka neme ni zama, kai ɗan Izala mai wanda yake kan addinin Izala. Haka Alawuddin Al-Bukhari ya yi magana a kai. To da Allah da Annabi, mai cewa 'yan ɗarikan Tijjaniya sun kafurta Ibn Taymiyya ya musu adalci kuwa? Malamai ne fa wanda suka zauna da Ibn Taymiyya zamani ɗaya, suka san waye shi, suka fi kowa sanin waye shi, su ne ba suka yi Suka yi maganganu. Daga cikin malaman da suka masa raddin nan fa akwai waɗanda fa a littafansu a farko suna yabonsa fagen iliminsa da fagen haddan mutum nasa, amma da suka gano cewa dallun mudillun ne, suka zo suka juya mai baya, suka yi mishi raddi littattafai daban-daban. Ibnu Taymiyya fa raddin da aka masa ya fi littafi, ya kusan kai littafi 100 daban-daban, wanda malamai wajen 300 suka yi zamani da shi wanda ba su goyi bayan shi ba ko ɗaya, saboda akan dalalat nashi, musamman mummunan aƙidan nan ta 'yan izala wanda ya kawo musu na hawaditha la awwala laha. Shi yasa Bahauddin al-Ikhmimi shi ma ya masa raddi a cikin wani littafin shi da ya sa suna Risalatun fi Raddi ala Ibn Taymiyya fi mas'alati hawadith la awwala laha. E, raddi ne sunan littafi, ya masa raddi ne akan aqidarsa ta hawadith la awwala laha. Dalilin wannan zancen nasa, don yana magana ne akan cewa lam tazal ma Allahi, ai alhawadith lam tazal ma Allah, yana nufin cewa dukkanin fararrun abubuwa, halittun Ubangiji wanda suke fararru, yake cewa ai ba su taɓa gushewa tare da Allah, ma'ana tun sadda Allah yake Allah, to a wannan lokacin su ma suke. Ai lam yataqaddam Allahu jinsul hawadis, yana nufin Ubangiji bai riga jinsin fararrun abubuwa ba. Ma'ana ya tabbatar da cewa Allah yana da farko kenan, sannan ya tabbatar da cewa lokacin da Allah ya samu, to su ma alhawadis ɗin akwai su. Kaga ya kore cewa Ubangiji ya riga komai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yasa kuma yake cewa fa huwa azaliyun kama anna Allah azaliyun, ay lam yasbiquhu Allah ta'ala bil wujud. Yake cewa ai alhawadis ɗin nan, a fararrun abubuwan nan, yanda Ubangiji yake azaliyun, su ma azaliyun ne. Kaga kenan ya kore cewa ba Allah ne ya halicce su ba, ya kore cewa Allah ne ya halicce su. Yanzu a manhajinsa shi da 'yan izala masu kan addinin su akan cewa ba Allah ne ya halicce su ba, yanda Allah yake akwai, to su ma haka akwai. Wato Ubangiji kawai ya gansu haka ne. Yanzu wannan ba kafirci ba ne, ba maganganun kafirci ba ne. To shi yasa wannan maganganun dai da yawa, shi yasa Sheikh Abdullahi Al-Harari a cikin littafinsa shi ma wanda yawa Ibn Taymiyyah raddi, Al-Maqalatu Sunniya fi Kashfi Dalalati Ahmad Ibn Taymiyyah, da ya kawo wannan maganganu ya tattauna a kansu, sai ya ce wa hadhihi al-mas'alati min absha'il masail al-i'tiqadiyya allati kharaja biha, yani Ibn Taymiyyah, an sahih al-aqli wa sarih an-naqli wa ijma' al-muslimina, wa qad dhakara hadhihi al-aqidata fi sab'ati min kutubihi. Yace a cikin wannan littafin nashi da yi al-maqalatu sunniya, yace wannan mas'alan tana daga cikin munanan mas'aloli na aqidar da Ibn Taymiyyah ya fitar da ita daga sahihul aqal da kuma sarihun naqal da kuma ijma'il musulmai. Duka ya ciro da ita ne a cikin hankali, wato duk wani hankali mai inganci ba zai ɗauki wannan ba. Sannan kuma duk wani ta naƙaliya wadda za a naƙalto tabbatacciya a ilimi ba za ta karɓi wannan ba. Sannan kuma duk wani ijma'i na musulmi ba zai karɓi wannan ba. Ibnu Taymiyya ya riga ya fitar da ita a cikin wato jerin abun da hankali zai karɓa da kuma jerin abun da annaqaliya za ta karɓa da kuma ijma'ul muslimin. Ibnu Taymiyya kenan. Kuma ya ambace ta, yace a cikin littafansa guda bakwai ya tattauna a kai. Daga ciki ga sunan na kawo su, ya kawo su, yace akwai wato muwafaqati sarihil ma'qul li sahihil manqul, na farko kenan. Na biyu akwai Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Na uku akwai Kitabu Sharh Hadithin Nuzul. Na huɗu akwai Sharhu Hadith Imran ibn Husayn. Na biyar akwai Kitabu Naqd Maratibul Ijma'. Na shida akwai Majmu'ut Tafsir, wannan wanda yake da min sitti suwar kenan. Sannan akwai littafinsa Alfatawi. Kuma duka wa'annan littafan a matbu'a ne, An buga su, rubutattu ne, samammu ne, in mutum ya neme su wato zai same su. Wannan a mu'amalan Ibnu Taimiyya da aƙidarsa kenan ta wato alhawadisa la awwala laha, wanda duk ɗan izalan da ka neme shi da ku tattauna akan wannan matsalan, guduwa zai yi, ba zai yadda ba, saboda ya san kafircin shi zai bayyano a fili. Dama na gaya muku, ittakazu Ibn Taymiyya nabiyan au ilahan min dunillah. Wannan kenan. Sannan Alhafiz Ibn Rajab, kasan duk wani ɗan izala a duniyan Allah nan babu sunan da yake tada mai hankali irin ya ji an kira Ibnu Rajab al-Hanbali, Alhafiz Ibnu Rajab, saboda yadda ya zama gireda ya sa Ibnu Taymiyya akan kwalta ya mursuke shi akan dalalat nashi. Ba sa son shi, shi yasa ba za a ga dan izala yana karanta littafin Ibnu Rajab ba. Inda ya wuce Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin Arba'un Hadis, to littafin Ibnu Rajab ba sa yadda su karanta shi ɗan izala. Wato wani dan uwa na tuna, wani dan uwa jiya wai yayi magana, wai na ce addinin izala. Na ce ha, to ai addini ne mana mai zaman kansa, ai ba musulunci bane, addinin izala ne. Annabin su shine Ibnu Taymiyya, haka suka ɗauka. Sannan kalifan su na farko shine Ibnu al-Qayyim, na biyu ɗan Abdul Wahab, Wahabiya, wanda ya kawo Wahabiya. Na uku shine Usaimin, na huɗu shine Bin Baz. Wayannan su ne kulafa'ur rashidina a addinin izala, don su ne manya-manyan sahabban Ibnu Taimiyya. Kuma in ƙarya nake, ku fito ku ƙaryata, maƙaryata. Shi ne wai ina ganin wai maganan wai wani wai yana cewa wai ai Shehu Ibrahim wai a Rabitatul Alamil Islami da aka kai wa wai Bin Baz, wai littafin Shehu Ibrahim na maganganun shi, wai da Bin Baz ya zaunar da Shehu Ibrahim, wai sai Shehu Ibrahim wai ya ce wai ai da ne ya tuba. Maƙaryaci, ƙarya kake, munafiki. To me ya hana ka faɗi littafin da Shehu Ibrahim ɗin aka kai wa Bin Baz ɗin? Da sai ka faɗi littafin da aka kai wa Bin Baz ɗin, kuma ka faɗi littafin ɗin a duba a ga wani maganganu ne Shehu Ibrahim ya yi wanda suka saba wa shari'a. Kuma Bin Baz ya isa ma ya tunkari Shehu Ibrahim? Ai ya san Shehu Ibrahim kamar yunwan cikinsa. Ai tun a bayanin tafsirin Man Kana Fi Hadhihi A'ma ya sani, ai Bin Baz ya san waye Shehu Ibrahim, ya san sa kamar yunwan cikinsa. Almajirai Shehu Ibrahim ma Bin Baz bai sai daga musu yatsa ba, bare Shehu Ibrahim. Wallahi Shehu Ibrahim hujjatul ajiyar Allah, wallahi hujjatul Islam. Kuma cikin abun da Shehu Ibrahim ya zo da shi ko ɗaya babu kuskure, bare ya ji fargaban akai littafinsa a gaban kowa. Maƙaryaci. Shehu Ibrahim babu kuskure a tafiyansa ko ƙwaya ɗaya, ko ƙwaya ɗaya babu. Ba irin Ibnu Taimiyya ba ne. In kuma da kuskure, inda wanda ya ga kuskure a littafin sai ya fito ya faɗa muji. Ƙaryar banza. Ai tun da kace wani littafi ka ka faɗa, wanda ya tabbatar da kai munafiki ne, kazafi kamar kenan. Su go mutanen ku da yake dama summun bukmun umyun fahum la yarji'un ne, ba sa auna magana. Dama dan izala mahaukaci ne, baya auna magana, zariye ne, duk abin da aka gaya mai ɗauka yake. To za mu kawo maganar Ibnu Rajab al-Hanbali. Ibnu Rajab al-Hanbali, kamar yadda Taqiyuddin Hasani a cikin littafinsa a Dab'u Shubah a min shubahi daf'u shufa'i daf'u shubahi da yayi wa Ibnu Taymiyya raddi, yake cewa wa kana Shaykhu Zainuddin Ibnu Rajab al-Hanbali, ya kasance wato Ibnu al-Hafiz Ibnu Rajab al-Hanbali mimman ya taqidu kufra Ibnu Taymiyya, yana ɗaya daga cikin wanda suke da ƙudurin kafurcin Ibnu Taymiyya. Yana ƙudurce da cewa Ibnu Taymiyya ya kafurta don yayi maganganu na kafurci, ya karyata ayoyin Qur'ani, kuma ya rena Allah. Walahu alaihi rad, kuma yayi masa raddi. Wa kana yaqulu, Bi a'la sautihi fi ba'd majalis, ya kasance yana faɗa da sauti mafi girma daga cikin sautinsa a wajen majalisoci da dama da yake halarta, yana cewa ma'azurun Subki, yani fi takfirihi. Shi fa Imamu Subki, kaga wannan Imamu Taqiyuddin Subki, shi ma ya kafurta Ibnu Taymiyya kenan, wanda sun yi zamanin ɗaya da shi. Yana cewa a shi Subki ma'azur ne, abin yi ma'uzuri ne da ya kafurta Ibnu Taymiyya, dan bai kafurta Ibnu Taymiyya akan rashin adalci ba, ya kafurta Ibnu Taymiyya ne a bisa ga adalci. Sannan abin da zan kawo na ƙarshe da shi shine a cikin littafin Ibnu Taymiyya, Majmu'ul Fatawa, juz'i na 5, shafi na 317 ko da 18, in ka duba wannan tsakanin za ka samu inda yake cewa, wannan na karanta na gani, za ka samu inda yake cewa wa a'awanuhu minal mala'ikati, yana lissafa wai masu taimakon Allah, wai mala'iku masu wai taimakon Allah suke yi. Shine nace qultu kalamuhu yadullu ala anna Allah yasta'inu bil mala'ikati. Maganar shi yana nuna cewa Ubangiji yana neman taimakon mala'iku kenan. Ma anna atba'ahu min al-wahabiyyati yakfuruna al-musta'in bi ghairi Allah, duk da kuma mabiyansa daga cikin Wahabiya suna kafurta wanda ya nemi taimakon wani ba wani Allah ba Allah ba. Wanda duk ya nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, in ji Wahabiya, kafuri ne. A nan musamman Wahabiyan mu na Najeriya, Wahabiya Izala, shi yasa suka yi ta tada jijiyoyin wuya, ba a neman taimakon manzo Allah, ba su yadda ba. To idan dai har haka ne, to fa kaifa yaj'alu Ibnu Taymiyya Allahu yasta'inu bil mala'ika? Ta yaya Ibnu Taymiyya zai sanya cewa Ubangiji yana neman taimakon mala'ika? Ya sanya Ubangiji ya zama ajizan muhtajan li shay'in min kalkihi yasta'inu bihim. Allah ya zama ya gaji, ya gajiyayye ne, kuma Allah mabukaci ne a daga cikin halittunsa, yana neman taimakonsu. Wannan shine a ra'ayin Ibnu Taymiyya Alharrani Alhambali, wanda 'yan Izala suka ce Shaikul Islami ne. Ya ce a cikin Majmu'u Fatawa, ya ce Allah yana neman taimakon mala'iku. Ma'ana ya karyata abubuwa da yawa wanda suke ya dangana Ubangiji abubuwa wanda suke muhallun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda kuma kowa ya san duk wanda ya yi wannan ya kafurta kai tsaye. Saboda haka Ibnu Taymiyya, a wannan shine kaɗan daga cikin ra'ayoyukan malamai akan Ibnu Taymiyya. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wannan shine ra'ayin malamai akan Ibnu Taymiyya. Saboda haka insha Allahu, sai kuma satin Allah ya kai mu, za mu ci gaba da kawo muku maganganun Ibnu Taymiyya. Muna kawo kaɗan kaɗan ne saboda mutu bi gaizikum, kar mu kawo su duka mu yi zama ɗaya. Ba za mu yi zama ɗaya ba, haka na faɗa. Akwai wani ɗan da ya ce ya kamata a yi zama ɗaya a gama karatu akan Ibnu Taymiyya, sai a shiga wani topic daban. Na ce a ai sun fi jin zafi in an faɗi dalalat na Ibnu Taymiyya. Sai yasa kullum in muka zauna sai mu kawo zantutukan malamai uku, huɗu wanda suka san a Ibnu Taymiyya, suka san waye shi, suka san barnar da yayi, suka san masifar da ya kawo da rarraba kan addinin Musulunci da yayi, ya zo ya dasa wani addinin sa nasa wanda Izala suke addinantuwa da shi. Wannan shine wato a ra'ayin malamai magabata akan Ibnu Taymiyya. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.